Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labarai daga nan Hikima RTV tare da ni Hauwa Halliru Gwangwazo. Gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Olayemi Cardoso ya ce bankin zai ci gaba da aiwatar da tsauraran matakan kawo sauyi ta yadda 'yan Najeriya za su ci gajiyar tattalin arzikin ƙasar. Cardoso na wannan bayani yayin wani taron tattalin arziki na shekara-shekara da ya gudana a jihar Legas. A cewar sa, matakan baya-bayan nan da bankin na CBN ya aiwatar sun haifar da ɗa mai ido, a saboda haka ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen bijiro da ƙarin wasu tsare-tsaren domin samun nasarar da ake buƙata a Najeriya. To idan muka dawo jihar Kano da ke arewacin Najeriya, gwamnatin jihar ce ta ƙaddamar da aikin titi a garin Mil 10 zuwa Yankatsari. Da yake ƙaddamar da aikin titin, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce samar da ingantattun hanyoyi ciki da wajen jihar Kano na daga cikin alƙawuran da ya ɗaukar wa al'umma a lokacin yaƙin neman zaɓe. Kawo yanzu dai kimanin kilomita 70 ne gwamnatin za ta aiwatar a yankunan birni da karkara, wanda kuma titin na garin Mil 10 da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na ɗaya daga cikin yankunan da suka fara amfana da wannan ƙuduri. A wani ci gaban kuma, gwamnan ya ce tuni shiri ya yi nisa domin samar da injin samar da wutar lantarki a dukkanin ƙananan hukumomin jihar Kano domin samar da hasken lantarki a yankunan karkara. Gwamnan ya kuma umarci shugabannin riƙo na ƙananan hukumomi da su himmatu wajen gina rijiyoyin burtsatse a yankunansu domin magance matsalar ƙarancin ruwan sha da al'ummar yankunan karkara ke fuskanta. To daga jihar Kaduna kuwa, hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar ta ce a watan Mayun shekarar nan ta kame wasu mutane 110 da ake zargi da dillancin ƙwayoyi tare da gano miyagun ƙwayoyi masu nauyin kilogiram 520. Kwamandan hukumar a jihar Sama'ila Ɗanmalam ne ke sanar da hakan a ranar Juma'a a garin na Kaduna. Kazalika ya ce a watan Mayun hukumar ta kame mutanen da suka haɗar da maza 105 da mata guda 5. Har ila yau ya ce hukumar ta ƙwace kayan maye da suka haɗar da hodar Iblis, tabar wiwi, ƙwayoyin tramadol da dai sauransu. Takaitattun labaran na zuwar muku ne daga nan Hikima RTV tare da ni Hauwa Halliru Gwangwazo. Ku dakace mu. To barkanmu da dawowa. Shalkwatan tsaron Najeriya ta fitar da rahoton cewar a cikin mako guda kacal, dakarun soji da ke ayyukansu a faɗin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda aƙalla 202 da kame wasu 437 tare da tseratar da mutane da ke hannunsu guda 209. A sanarwar da daraktan yaɗa labaran shalkwatar Manjo Janar Edward Buba ya fitar, ta ce dakarun sun kuma kama ɓarayin man fetur guda 30, gami da gano litar ɗanyen mai sama da 700,000 da sauran abubuwan da suka sace. Manjo Janar Buba ya kuma ce dakarun sojin sun bankaɗo makamai guda 201 da alburusai sama da 5,000 duk a tsakanin makon. Haka kuma ya ce abubuwan da suka bankaɗo sun haɗar da bindigogi uku ƙirar G3, AK-47 guda 105, bindigogi ƙirar hannu guda 17 da sauran nau'ikan bindigogi. To daga ƙasar Saudiyya kuwa, mahukunta a ƙasar sun sanar da cewa zuwa yanzu maniyyata kimanin miliyan 1.200 daga ƙasashen duniya daban-daban sun isa ƙasar domin sauke farali a bana. Ministan kula da aikin hajji da Umra Taufik Al-Rabi'a da ke wannan bayani ya kuma tabbatar da cewa dukkan sha'anin tafiye-tafiyensu a matakai daban-daban suna gudana babu tangarɗa kuma maniyyatan na cikin ƙoshin lafiya. Da yake jawabi yayin ganawa da manema labarai a birnin Riyadh, ministan ya kuma jaddada aniyar da ƙasar Saudiyya ta ɗauka ta hidimtawa maniyyatan da ke mazaunin baƙi a ƙasar. Kazalika ya kuma tabbatar da muhimmancin bin ƙa'idoji da dokoki ga maniyyatan yayin gudanar da aikin hajjin. To baki ɗaya takaitattun labaran kenan daga nan Hikima RTV.
Sunana Hauwa Halliru Gwangwazo, nake fatan za ku kasance lafiya.